To, duk a cikin zargin, mai girma Mazawaje, an ce ana zargin ku kusoshin siyasar ƙaramar hukumar kun tsaga jam'iyyar gida-gida. Wanda ma kun ɗauko 'yan takara, kowa yana da 'yan takarar da ya ɗauko.
To, na farko dai maganar ɗan takara, kowa yana da hurumin da ya teye ra'ayin shi, ba wanda zai ma dole ya ce ga ɗan takarar da za ka yi. Wanda ka ga dama ka bi shi, wanda baka bin shi ya danganta ga tunaninka kan ɗan takara. Shin ɗan takara wanda zai iya kawo ma jama'a ka alheri ne ko bai iyawa? Ai aunawa za kai, ka ji nauyin kowa, kai assessing kowa, ka lura da hankalin kowa da ability na kowa. Saboda haka maganar wannan ba magana ba ce ba. Sannan magana ta biyu na magana mene ne ka ce?
Gida-gida, kun tsaga ta gida.
To, in an tsaga jam'iyya gida-gida, ina aka tsaga jam'iyya gida-gida? In har an tsaga jam'iyya gida-gida ma, to je ka an ma tsaga ta gida-gida, to kuma yanzu ana kan a maido ta gida guda, shi ke laihi ko shi ne an yi ba daidai ba? Ka gaya min duk dai waɗanda ke cikin wannan wanda aka gayyata wannan taron, wanda suka halarta, ga list nan da sa hannun kowa da lambar waya kowa waɗanda suka halarta, including chairman na ƙaramar hukuma wanda ke ci yanzu da mataimakin shi. Da su muka zanna muka yi wannan taron. Kuma mun yi ne don mu samun ma ƙaramar hukumar mu mafita, mu taimaka mu su sabbin shugabanni da aka zaɓa. In lokacin ba su shawarwari ya yi, mu ba su shawarwari yadda za su yi nasara su yi mulkin su cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Sannan kuma mun yi magana cewa za mu san hanyoyin da za mu ba da shawara wanda za a riƙa samun kuɗin shiga ga ita ƙaramar hukuma, saboda kowa ya san ƙaramar hukuma a wannan lokaci.
Daga ƙarshe, girma Mazawaje, an zargin ainihin su kusoshin siyasa waɗanda aka dama da su can baya kuma suka riƙi ƙaramar hukumar daga matakin local government har suka tafi suka wakilce ta a majalisar dokoki ta jihar Katsina. To, an zarge ku ce a lokacin da kuka riƙe ta, kuka shugabance ta, ba ku yi mata komi ba. Me za ka ce akan wannan, mai girma Mazawaje?
A ni nan ba abin da za ce, sai in ce Allah ya ba mu sa'a da rabo. Saboda in ka biye ma Bahaushe na cewa in ka biye ma mahaukaci, kai ma sai ka zama mahaukacin. Tunda ni wanda ya wannan rubutun, in ma zai yi magana, wanda ya wannan rubutun ga jita-jitar da muke ji wanda aka ce yayi, jigajigan nan su suka gyara hanya har zuwa garinsu. Jigajigan nan waɗanda ake gani, waɗanda ake cewa sun mulki shekara 8 ƙaramar hukuma, shekara 8 majalisa, su suka gina masallacin Juma'a babba wanda ake sallah garinsu. Sannan su suka kai wutar lantarki garinsu. Sannan su suka gina islamiyya ta gwamnati a garinsu. To me za ka ce ga wannan? Kuma jigajigan nan da ake gani su suka kai, in ma wani ya sa shi ko wanda ya sanya shi ya sani, wanda ya sanya shi ma ya yi tunani, jigajigan nan su suka gina day secondary school da zunzurutun kuɗin da suka kai miliyan 60 a garin shi. Su suka gina asibiti mai gado 26 wadda matar gwamna Turai 'Yar Aduwa ita ta zo ta buɗe asibitin nan a garin nan. Su suka gina masallacin Juma'a babba wanda ya fi kowane masallaci girma a garin nan. Sannan ga garin nan extension na wutar lantarki, unguwa ba ta yi uku ko huɗu ba da ke da wutar lantarki, sai da aka zagaye garin nan da wutar lantarki. Jigajigan nan da ake cewa ba su yi komi ba, duk su suka yi wannan abu wannan gari. Kuma jigajigan nan ina son a sani sun yi mulki, kuma mulkin da suka yi adalci suka yi makaramar hukumar Rimi. Jigajigan nan sun ɗauki wutar lantarki sun kai garin Kaɗanɗani. Jigajigan nan sun gina masallacin Juma'a babba a garin Kaɗanɗani. Jigajigan nan sun gina makaranta ta islamiyya garin Kaɗanɗani. Sun gina azuzuwa na primary school garin Kaɗanɗani. Sun je, jigajigan nan su suka kai wutar lantarki Sabon Gari. Su suka gina ma Sabon Gari islamiyya guda uku a garin Sabon Gari. Sun gina ma Sabon Gari masallacin Juma'a. Sun gyara hanya wadda ta tashi daga Eka ta je Sabon Gari. Jigajigan nan su suka kai wuta Masabo. Su suka gina ma Masabo masallacin Juma'a. Su suka gina ma Masabo hanya daga Ajiyo ta zo cikin garin Masabo. Su suka gina ma Masabo islamiyya ta gwamnati wadda ba a taɓa gina irin ta ba. Matar gwamna wadda ta zama matar shugaban ƙasa ita ta zo har garin nan na Masabo ta buɗe islamiyyan nan. Ita ta je garin Kaɗanɗani, mazaɓa Kaɗanɗani, ta buɗe. Jigajigan nan su suka kai ma Iyatawa wutar lantarki. Su suka gina ma Iyatawa makaranta ta day secondary school.
Duk banda ruwa, duk jigajigan nan wasu suka yi. Jigajigan nan wasu suka ja wuta suka kai Remawa. Jigajigan nan su suka kai wuta kanya Uban Daba, su suka sa wuta Sabon Gari. Jigajigan nan su suka gina islamiyya garin Turaji, su suka gina primary school garin Turaji, su suka samu Turaji wutar lantarki. Jigajigan nan da ake cewa ba su yi komi ba, baki ho in yi magana bai san irin amsar da za a maida mai ba. Daga tashar Bala, jigajigan nan su suka yi hanya mai tsawon kilomita 21, sai da ta haɗe da hanyar Tsagero wadda ta nuhi Jami, ta haɗe da hanyar Mani. Su suka gina ta. Ban mance kuɗin da aka kashe ga wannan hanya, naira miliyan 21 har da dubu 700. Da ake magana jigajigan nan, nan cikin garin Rimi sola bakwai mai amfani da hasken rana ta ruwa suka gina garin nan. Cikin sololin nan bakwai, ina ganin har yanzu har gobe guda biyu ne kawai hake ba su aiki. To in an ce jigajigai sun yi mulki ba su yi komi ba, ni na san Umaru Musa, Allah ya ji kanshi, mutum ne mai aƙida, kuma mutum ne wanda ya san ya kamata. Umaru Musa Yar'adua, jigajigan nan shi ya ɗauko certificate ya bani. Ni ne na ɗaya cikin ciyamomi 34 waɗanda suka gina feeder road a faɗin jihar Katsina. Certificate ɗin nan yana nan wurin, zan baka certificate ɗin ka gani. Sannan Umaru Musa ɗin nan yana gwamna, shi ya ɗauko certificate ya ban, wanda ni ne na zo na biyu a duk faɗin jihar Katsina wajen inganta noman rani. To in jigajigan nan kau duk ba su yi waɗannan abubuwa ba, ashe kau to ba mu san jigajigan da ake magana kansu ba. Sannan in ka taho, mun yi mulki mu da ake ganin ake making reference cewa jigajigan nan ba su yi wani abu ƙaramin hukuma. Ina son mutane su sani, Allah ya ji kallat Zubairu Dan Musa, sadda ya man na zo don sama ma mutane matasan mu aikin yi. Ga yaranmu wasunsu duk sun gama makaranta secondary school, ba su da hanyar da za su je su yi karatun don ba su da kuɗin da zai tallaba musu wajen karatun. Akalla na ɗau mutum sama kusan 500 aiki a ƙaramar hukuma don matasa su samu aikin yi. Kuma majority ɗinsu duk secondary school certificate ke gare su. Har yanzu ina da document ɗin, ina da list ɗin. Wasunsu yanzu senior lecturers ne. Akwai waɗanda yanzu suna Fuduma, senior lecturers ne. Akwai waɗanda yanzu injiniyoyi ne. Akwai waɗanda secondary school certificate na ɗauke shi aiki, yanzu ya zama civil engineer. Kuma da na ɗaukai aiki ya rubuto ya samu admission, local government ta biya mai kuɗin registration, ya te ya fara, kuma aka ci gaba da bashi albashin shi. Kuma instruction muka ba da har wanda ne handing over na gaya mai a ci gaba da abin da ake, duk wanda ya samu admission har ya gama karatun shi yana amsa albashi a local government. Wanda bai ba amsa albashin shi ba sai da ya gama digiri din shi, sai da ya zama injiniya din shi, sannan da kan shi ya aje ya ba amsa albashin karamar hukuma. Wanda gashi an waye gari yanzu yana ɗaya daga cikin manya a cikin gwamnatin jihar Katsina wanda aka ba aiki. Saboda haka ni mutane ban san abubuwan da suke tunanin a yi musu ba, saboda ba ka rasa raba gurbi ake ce mai ko mene ne. Saboda haka waɗannan mutane da suke waɗannan abubuwa, na yi magana ɗazu, to baki wa in ya san abin da zai faɗi, to bai san amsar da za a maida mai ba. Saboda haka ina son su sani, wanda ke sa a yi wannan rubutun da wanda ke sawa a yi ɗin da wanda ke yi ɗin, ya tuna beneficiary ɗin jigajigan nan ne fa, don sun sponsoring ɗin shi tun yana da secondary school certificate sai da ya samu digiri, har ta kai ga yanzu wani babba ne a cikin manyan agencies na gwamnatin jihar Katsina, wadda kuma gwamnatin jihar Katsina ke alfahari da shi. Kuma duk abubuwan nan rubuce suke. Saboda haka ina son ya kamata a riƙa hattara. Shi ana cewa in wani wasa ne ake gani, to ana cewa wasan wane ne, wasan kura da zaki. To wawa ko mahaukaci shi ke, ko wanda bai da hankali shi ke cewa zai kutso kai ya ce ya gami ake yi. Saboda haka muna kira ga al'ummar ƙaramar hukumar mu ta Rimi da a yi haƙuri da duk maganganun da za a riƙa ji. Abubuwa ne waɗanda mutane ne waɗanda suke son mu ci gaba da zama yadda muke. To kuma mu muna ganin shugabanni ne mu, An sa mana ido, to gaskiya za mu rasa amsar da za mu ba na bayanmu in habba mu yunƙuro na yadda za a yi mu gyara wannan al'amura ba. Saboda haka ina son mutane a ci gaba da ɗauka haƙuri da dangana. Kuma wannan taro da muka yi shine na farko, kuma za mu ci gaba da yin shi. Wannan rubuce-rubuce ba za su hana mu yin abin da muka ga ya dace a yi ba, saboda taro ne wanda muka yi wanda ba na ɓoye-ɓoye ba ne, ba na wani abu ba ne ba. Waɗanda Allah ya damƙa mu mulkin shugabancin ƙaramar hukumar nan, da shi ciyaman ɗin da mataimakin shi, duk da su aka zanna aka yi taron nan. Dan majalisa wanda house leader ne, wanda yake wakiltar ƙaramar hukumar nan, da shi aka zanna aka yi taron nan. Shugaban jam'iyya na APC na ƙaramar hukumar Rimi, da shi muka zanna wurin taron nan. A wakilin Rimi a state exco, wanda shi ke state exco, da shi aka zanna wurin nan. Manya-manyan masu ruwa da tsaki duk da su muka zanna. Kuma duk maganganun da muka yi, duk shawarar da muka yi, da decision ɗin da muka ɗauka, har communique ɗin nan da aka yi, kwamiti aka sa aka rubuta communique ɗin nan aka yi don ƙaramar hukumar mu ta ci gaba. Saboda haka ina kira, ba mu hana a riƙa rubuce-rubuce ba, to amma a san rubutun da za a yi na gaskiya, a san rubutun da za a yi wanda zai taimaki al'ummarmu, ya taimaki ƙaramar hukumar mu. Shi rubutu ana yin shi domin gyara, don a gyara. To kada a riƙa yin rubutun da zai zama ɓanna. In ya zama ɓanna, ɓannan nan duk inda kake kai ma taɓa ka za ta yi. Saboda haka muna ƙara godiya ga al'ummar ƙaramar hukumar mu, kuma ina ƙara godiya ga su waɗannan wakilai uku uku da muka ɗauko, wanda muka zanna meeting da su, kan irin jajircewar da suka yi da nuna goyon bayansu kan wannan ƙuduri da muka sa kanmu gaba. Ina yi kowa fatan alheri. Allah ya samu dace.